Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Rabin Ilimi. Kamar dai yadda kuka sani, shirin Rabin Ilimi shiri ne wanda kuke aiko da saƙonnin tambayoyinku dangane da abin da ya shafi rayuwarku akan addinin Musulunci, wanda Malam Hamza bin Ishaq Tudun Murtala, limamin masallacin Juma'a na Ɗan Tamashi da ke cikin ƙwaryar birnin Kano, yake amsa muku saƙonnin tambayoyin da kuke aikowa. Sunana Khadija Ahmad Tayar ce nake kasancewa da ku a wannan lokaci. A yau ma muna tare da Malam. Malam, sai a sallama ga masu kallon mu.
To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
To alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Tambaya ta farko tana cewa, assalamu alaikum, fatan alkhairi ga malam. Wacce irin mata mutum ya dace ya aura?
To bismillahir rahmanir rahim wa sallallahu ala nabiyil karim wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Allahumma la sahala illa ma ja'altahu sahala wa anta taj'al al-hazana idha shi'ta sahala. Amma badu, to alhamdulillahi, ita mace da aka ce ka aura akwai zaɓi guda biyu. Zaɓi na farko zaɓi ne wanda yake da alaƙa da mai aure, shine zaɓi na farko. Zaɓi na biyu yana da alaƙa ne da shari'a. A zaɓin da yake alaƙa da shari'a shi za mu fara magana a kansa. Manzala sallallahu alaihi wasallama cewa ya na farko, tazawwajul wadudal waluda fa inni mukasirun bikum al umama yawmal qiyama. Ku auri wadda kuke so kuma ku auri waɗanda suke masu haihuwa ne, saboda ranar alkiyama zan ji daɗi idan na ga al'umma ta suna da yawa, sun lullunka al'ummar kowa. To wannan abin da ya shafi wannan kenan. A wani hadisi manzala yana cewa tunkahul mar'a li arba'in, akan auri mace saboda abubuwa guda huɗu: limaliha, wali jamaliha, wali nasbiha, wali nasbiha. Ana auren mace saboda wato limaliha, saboda tana da kuɗi. Ana aurenta kuma wali hasbiha, dan nasabarta. Ana auren mace kuma wali jamaliha, saboda kyawunta. Ana auren mace kuma wato saboda 'yar suwana ce. To wannan duk al'adar mutane sukan yi aure. To sai manzo Allah ya ce fa alayka bi zati dini taribat yadaka. Ina umarta ka ka auri wacce kaga tana da ma'abociyar addini ce, hannunka wato ainihin zai more, ma'ana hannunka zai dace. Kalmar zai dace a nan ana nufin wato za ka samu abin da ya kamata ka samu idan ka auri mai addini. To kaga wacce za ka aura ta fuskar addini ana buƙatar wadda take kulawa da addini. Ba sai ka sha rigima da ita wajen yin sallah ba, ba sai ka sha rigima da ita wajen wato tarbiyyar yara ba. Duk abin da ya kamata a yi, da wanda yake dole da wanda ma ba dole ba, sai dai kaga tana yi. In azumin lafila ne sai dai ka ji ta ce ma za ta yi, za ta girmama iyayenka, za ta girmama komai sha'air na addini, za ta zauna da mutane a unguwa lafiya. To wannan ta ɓangaren addini kenan. Na biyu, matar da za ka aura ta ɓangaren mai aure, wannan kuma zuciyarka ce. Wani a zuciyarsa ya fi so ya auri mace mai kauri saboda kaurin yake so, irin ta yake gani a gari yana sha'awar ya aure ta. Wani ya fi son ya auri 'yar siririya saboda siranta yake so, ita ce take birge shi. Wani ya fi so ya auri doguwa, wani kuma ya fi so ya auri gajera. Da haka in kana hira da shi sai ka ji ya ce shi ya fi son gajeriyar mace haka yadda kurkura dai haka. Wani kuma sai ya ce ma jololuwa yake so doguwa, wani kuma sai ya ce ya fi son fara, wani kuma ya ce ya fi son baƙa. Kowa a cikin al'umma in kana hira da shi zaka je yana yi. Yasa ma matan da suka gane kamar an fi son fara ɗin, an fi yawan auren fara, sai suke neman kayan fenti da masu koɗe fuska, suna goggoga su samu dai fuskar ta hasken dai yadda za a ce farar ce, ko da in ta je gidan zai gano ba farar ba ce, kuma a ta rikici. To wannan kaga daga mutum ne a karan kansa. Sannan wani ya fi son mai faɗa, in an yi magana kaɗan ta yi sama. Wani kuma ya fi son mai shiru-shiru, wadda in aka yi magana ba za ta yi magana ba. To ala ayyi halin wannan ya danganta da mutum kenan. Wancan ɓangaren addini, wannan kuma ɓangaren shi a karan kansa, wadda ya ga yana so a halitta ya aure ta, wadda kuma shari'a ta gaya masa ita wannan kowa haka ake so ya bi. Amma wannan kuma shari'a ce, shi sa Allah ya ce fankihu ma ɗaba lakum minan nisa'i.
Ku auri abin da kuka ga yayi muku daɗi a zuciyarku daga cikin mata wanda kuka ga kuna so, ko ku auri biyu, ko ku auri uku, ko ku auri har dai zuwa ƙarshen abin da aka gaya mana. To wannan shine abin da ya kamata. Saboda haka za ka yi aure sai ka auna daga cikin abubuwan nan da na faɗa, sai ka gani wanda ya kamata ka yi. Allah ya mana jagora.
Assalamu alaikum malam. A wannan zamani an shigo da wasu abubuwa wanda ake sanya kuɗi kamar ₦5,000. Kullum ana baka ₦1,000 har tsawon wata ɗaya, amma baka san dalilin da yasa ake ba mutum kuɗin ba. Suna cewa a matsayin hannun jari ne, ya matsayin kuɗin?
To a wannan a gaskiya iya fahimta ta, ko in ce iya abin da na hanga, tunda ban san sirrinsa ba, ka zuba dubu nawa za ka zuba? Dubu nawa?
5,000.
Ka sa 5,000 kullum a baka 1,000. Wannan anya da akwai gaskiya a ciki? To kwana 5 kuɗinka sun dawo, kwana 10 har ka ci riba, kwata guda ka ci riba 25,000 a cikin wata guda. To wannan gaskiya ba na zaton gaskiya za ta iya shiga cikin wannan tsarin. Amma tunda ban san sirri ba, ban san me za ka sa 5,000 a riƙa sayansa ana sayarwa kuma kullum ka ci 1,000 ba. Iya 5,000 ɗinka ta kawo maka wannan riba kullum, ita ake jira kawai ka samu wannan. Ina tsoron mutum kada ya je ya faɗa hannun 'yan damfara, sai ya zo kuma a ce ka sa 10,000 ko ka sa 50,000 za a baka kaza, kana zubawa kuma sai su walmet sai su cinye maka kuɗi. Saboda haka wannan akwai haɗari ƙwarai da gaske a cikinsa. Abinda musulunci ya sani, kasuwanci ake, ka sa kuɗi a ci riba. In an ci riba kana da riba. In an samu wani abu za a cire ma shiyar ka a sa wannan. Amma lokaci kaɗan kasuwancin da yake fin uwa a sati, a kwana 5 ba a yi sati ba har ka uwar kuɗinka ta dawo har ka ci riba, kuma kullum ne sai an baka, to akwai haɗari. Saboda ba a yi maganar faɗuwa ba, ba a yi maganar za a iya asara ba, kawai an ce lalle kullum sai ka samu wannan ₦1,000. To kuma shi shari'ar musulunci kasuwanci kala biyu ne, ko in ce fuska biyu, akwai riba akwai faɗuwa. Duk kasuwancin da babu faɗuwa a cikinsa addinin musulunci sai riba kawai aka sani, to ba kasuwancin gaskiya ba ne ba. Allah ya kiyaye, da haka ka kiyaye wannan abu. Na'am.
Assalamu alaikum, fatan alkhairi ga malam. Tambaya ta ita ce, wani adadi ne idan kuɗi suka kai ake yi musu zakka? Daga Alhassan daga Algeria, ku huta lafiya.
To ai Malam Alhassan daga Algeria, ni yanzu in gaya ma adadin kuɗinku na Algeria da za ka yi zakka ka ga ban sani ba. Amma idan neman kuɗi ka je Algeria sai ka dawo Najeriya, to zan iya gaya maka. A nan Najeriya abin da yake kaiwa zakka, ya isa zakka shine miliyan 4. Idan kuɗi suka kai naira miliyan 4 tsantsa kuma suka shekara ana juya su, to wannan za a yi musu zakka. Amma idan kuɗi ba su kai miliyan 4 ba, miliyan 3 ne da wani abu, to babu zakka a kansu. Sai dai mai su in ya ga dama ya yi sadaka, wannan in ya yi sadaka alhamdulillah babu wata matsala. Amma a Algeria ban san yanayin kuɗinsu a can ba, da yanayin darajar kuɗinsu, da yanayin yadda zai zama, ba zan iya fatawa a garin da ba na garin ba, ban ma ko taɓa zuwa ba, ban san yadda yake ba. To amma dai a nan, in a nan kake, in ka dawo da kuɗin nan ka nemo su a can, to ga yadda za ka yi, sai ka zo sai ka yi zakka a nan, ga yadda za ka yi. Allah ya wannan miliyan 4 za ka raba ta gida 40. In ya kai miliyan 4 sai ka raba ta gida 40. Ban sai da lissafin zai kama ko zai kai 200,000 ko abin da ya kama da haka. Dai miliyan 1 a raba gida 40, to sai a buga sau 4, to abin da ya ragu wanda ƙwaya ɗaya za ka ɗauka ka bayar, ko da kanka za ka iya yi ka ɗauka ka bayar. Allah ya taimake mu. Na'am.
Masu kallon mu, kada ku manta kuna kallon shirin Rabin Ilimi ne daga Matashiya TV. Za ku iya aiko mana saƙonnin tambayoyinku akan namba 08096399266. Za mu je mu karɓi saƙon talla, idan mun dawo shirin zai ɗora.
Albishirinku matasa, samari har ma da 'yan mata. Mujallar Matashiya za ta sake horar da matasa sana'o'in dogaro da kai.
Kamar yadda muka saba koyar da sana'o'i domin dogaro da kai.
Daga ciki akwai tace hotuna masu motsi wato video editing, ɗaukar hoto mai motsi videography har ma da mara motsi wato photography.
Yadda ake ɗaukar hoto da bidiyo na zamani.
Koyar da yadda ake tace hotuna masu motsi Za ku iya yin rijista akan kuɗi ₦30,000 kacal. Yayin da koyar da ɗaukan hoto mai motsi videography da kuma hoto mara motsi wato photography za a koyar da shi akan ₦10,000 kacal.
Haka kuma akwai gyaran janareto da haɗa man shafawa wanda koyar da su kyauta ne.
Domin neman gurbin shiga za ku iya samun fam akan kuɗi ₦2,500 kacal. A ofishin mujallar Matashiya da ke No. 1B France Road, Sabon Gari a Kanon Dabo. Mutanen da suke sauran garuruwa kuwa za ku iya samun horon ku kai tsaye ta yanar gizo-gizo. Ku sani cewa gyaran janareta da koyar da man shafa da abubuwan da ya shafi gyaran fata dukansu kyauta ne. Domin ƙarin bayani sai ku tuntuɓe mu akan lambar wayar mu kamar haka: 08096399266 ta hanyar WhatsApp ko kuma kira kai tsaye. Ko kuma ku ziyarci ofishinmu da ke No. 1B France Road a Kanon Dabo. Kada ku bari wannan damar ta wuce ku. Mujallar Matashiya, maganin zaman kashe wando.
Masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Assalamu alaikum malam, ina maka fatan alkhairi. Tambaya ta ita ce, idan mutum ka yi wa mutum ƙazafi sai ka dawo ka yi nadama kana za ka nemi yafiyarsa kuma baya kusa da kai. Shin malam, Allah zai yafe wa mutum ko kuma har sai ka ga mutumin ka nemi yafiyarsa?
To ya danganta, baya kusa da kai daban kuma kun rabu da shi abadan daban. Wataƙila kun rabu mutum ne misali kuka haɗu a aikin hajji ko kuka haɗu a wata makaranta a wata ƙasa ko a wani guri, baka da access da shi, baka da wata waya da shi, zama ne haɗa ku kai masa ƙazafi, kai masa babin da ba daidai ba, kuma kuka rabu yanzu ba ta yadda za ku haɗu. To kaga yanzu ba yadda za a yi ka iya samun sa, za ka yi istighfari ga Allah, ka roƙi Allah ya yafe maka, in Allah ya yafe maka alhamdulillah. Amma san samu shine mutumin da kai masa laifi haƙƙinsa, to ka roƙe shi shi a karan kansa ya yafe ma, domin haƙƙinsa ne, ba haƙƙin Allah ne kai tsaye ba. Duk da cewa akwai haƙƙin Allah a ciki da ya ce kar ka yi, ka zo ka aikata. To amma yanzu wannan ba ka da yadda za ka yi, la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Allah yana ɗora mutum abin da zai iya yi ne. To iya abin da za ka iya yi shine ka tuba ga Allah, amma baka san inda za ka ga mutumin nan ka mayar da haƙƙinsa ba, baka san inda za ka ga mutumin nan ka roƙe shi ya yafe ma ba. To sai ka bari ga Allah subhanahu wata'ala, ba mamaki Allah ya yafe maka, in Allah ya yafe maka shi sai ya saka masa da wani abu a can gefe ɗaya. Wannan shine abin da ya kamata kai. Allah ya taimake mu.
Assalamu alaikum, fatan alkhairi a gare ka malam. Menene hukuncin mai yin sata?
To hukuncin mai yin sata, ina ga ai ko ban faɗa ba, ai mai tambaya ya san hukuncin sata. Hukuncin sata haramun ne. Allah subhanahu wata'ala ya hana mutum ya yi sata ya ebi dukiyar wani. Shari'ar musulunci ta hana mutum ya ɗauki dukiyar wani ya ci ba tare da son zuciyarsa ba, ko kai masa dabara ka ci, ko ka ɗauka bai gani ba, ko ka ƙwata da ƙarfin tsiya. Duk yadda kai ka ci dukiyarsa haramun ne, komin yawanta komin ƙanƙantarta, komin kyawunta komin rashin kyawunta, wannan haramun ne. Saboda haka Allah subhanahu wata'ala ya hana, har ma ya ce wasariqu wasariqatu faqatu aydiyahuma nakala minallahi. Allah subhanahu wata'ala yana cewa da ɓarawo namiji da ɓarawo mace a yanke hannunsu, wannan azaba ce daga gurin Allah subhanahu wata'ala, ce a yanke musu hannu. To kaga idan an abin da ka sata daga wani, in an buga lissafinsa ya kai rubu'u dinar kuma a hirzi yake, duk ka'idar da ake buƙata ta cika, to za a yanke maka hannu ne. So da kaga kenan ka yi laifi, ka saba Allah subhanahu wata'ala, kuma hukubar ka shine a yanke gabar ka daga jikinsu. Wannan shine abin da na sani. Allah ya taimake mu.
Assalamu alaikum, fatan alkhairi ga malam. Assalamu alaikum, fatan alkhairi ga malam. Ina da miji sai ya yi min kishiya, sai na hana kishiyar tawa zama, daga ƙarshe na yi mata asiri ta haukace. Malam, daga ƙarshe matar ta mutu, na yi kuma nadama akan abin da na aikata. Don Allah malam, Allah zai yafe mu?
To ai babu wani abu da Allah baya yafewa. Duk abin da kika sani Allah yana yafewa. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Allah baya gafewa, baya gafarta wanda ya mutu yana shirka yana sane, amma duk in ba shirka ba ko me kai Allah zai iya yafe maka. Kawai abin da kika yi kin yi ba daidai ba, kuma lokaci ya riga ya wuce. Duk abin da za mu faɗa ya riga ya an riga ya faru, ba za mu gaya miki karki ba ne ba, kin riga kin yi. Na farko dai wannan shine abin da ya faru, sai ki koma ga Allah ki tuba, ki nemi yafiya gurin Allah subhanahu wataala. Karki ƙoƙari ma wannan abin ya bayyana yan uwanta su san cewa ke kika yi, tunda kin yi Kuma kin tabbatar kin yi nadama, Allah kuma ya san kin yi nadama, har ga Allah, Allah ya san gaskiyarki, kin yi nadama, to ki haƙura, ki ci gaba da roƙon Allah, ki ta istighfari, ki ta istighfari, ki ta istighfari ga Allah, daga nan har komawa ki zuwa ga Allah. Ba mamaki Allah ya yafi miki abin da aka yi, ita kuma Allah subhanahu wata'ala ya saka mata da mafi alkhairin abin da aka yi. Amma abin da kika yi baki kyauta ba. An sha gaya muku, malamai suna sanar da ku, suna karantarwa, suna bayani, suna komai. Malaman bokaye da kuke zuwa gurarensu ko malaman duba da bokaye, wannan mutanen raba ku suke da imaninku, za su jawo muku nadama ne a rayuwa. Babu wani mutum da zai je wajen boka ko gurin malamin tsubbu ya je a yi masa wani aiki face ranar alkiyama wannan aikin sai ya zame masa nadama. Saboda haka lalle lalle abin da ya kamata abin nan, mazala yana cewa man ata kahinan aw arrafan fasadaqahu bima yaqulu faqad kafara bima unzila ala Muhammad. Duk wanda ya je gidan boka ko dan duba ya yarda ya gasgata shi akan abin da yake faɗa, to kuma ya kafircewa Alqur'ani da aka saukarwa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Saboda haka lalle lalle ki istighfari, kuma kar ki yadda ki sake koma gidan boka, ko da ku da neman maganin ciwon kai ne, kar ki sake zuwa gurinsa. Allah ya taimake mu. Na'am.
Masu kallon mu, duka duka a nan muka kawo ƙarshen shirin Rabin Ilimi na wannan rana, wanda Malam Hamza bin Ishaq Tudun Murtala, limamin masallacin Juma'a na Ɗan Tamashe da ke cikin ƙwaryar birnin Kano, ya amsa muku saƙonnin tambayoyin da kuka aiko. Malam, sai a sallama ga masu kallon mu.
To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
To masu kallon mu, za ku iya aiko da saƙonnin tambayoyinku da kan namba 08096399266. A madadin shugaba kuma jagoran Matashiya TV, Abubakar Murtala Ibrahim, ni Khadija Ahmad ta nake cewa Allah ya sa mu amfana da abin da muka ji.